Rikicin siyasa yana ci gaba da wanzuwa a faɗin jihar Kano tsakanin tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na jam'iyyar APC. Rikicin da ka iya jawo cece-kuce a tsakanin magoya baya, wanda ya biyo bayan wani furuci da tsohon gwamnan jihar Kano ya yi, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, na cewar zai mari tsohon gwamnan Kano kuma tsohon sanatan Kano ta tsakiya, tsohon ministan tsaro, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, matsawar suka haɗu da shi. Wannan magana dai wacce a yanzu haka ita aka fi tattaunawa a kafafen sada zumunta da gidajen rediyo da kuma gidajen jaridu, wanda al'umma suke ganin hakan ba mai yiwuwa bane a wajen tsohon gwamnan, duba da yadda shi tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya kasance a matsayin mai gidansa. Hakan ne ma yasa al'umma suke ganin cewa wancan furuci da Gandujen ya yi furuci ne kawai na san ransa, ba wai zai iya aikatawa ba. Hakan ya sa al'umma da dama sun shiga kokonto bisa kalamin tsohon gwamnan jihar Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda rikicin yake neman ya shiga tsakanin iyali kuma da kuma magoya baya. Sai dai kafin ka ce me, magoya bayan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sun fara mai da martani ga shi tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda tsohon yaron Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne, wanda ya yi mai deputy gwamna a shekaru aru-aru. Hakan ne ma al'umma suke ganin cewa ko ido ba zai iya haɗawa da tsohon sanatan Kano ta tsakiyan ba, bare ma har ya kai ga marinsa, duba da yadda kowa yake girmama tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso duk da adawar da take tsakaninsa da al'umma. Hakan ne ma ya sa shi kanshi tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a wata zantawa da ya yi da manema labarai ya bayyana cewa ko ido ba zai iya haɗawa da shi ba, bare har ta kai ya yi mai wani abu. Don haka Ganduje yana ɗaya daga cikin yaransa na siyasa, don haka baya tunanin cewa zai iya yi mai wani abu ko kuma ya wanzar da wani abu a cikin rayuwarsa. Don haka ya kira wannan abun da shashanci, ya ce lallai ya fara zaucewa, rashin mulki ya sa ya zauce. Don haka ya kwantar da hankalinsa, shi ba zai ce kar a yi mai mukami ba, amma fa ya sani ingancinsa ne zai sai da shi a kasuwar da ya shiga. Don haka Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya gargaɗi magoya bayansa, ya ce su daina biye mai tunda burinsu ya riga ya cika, sun ƙwace mulki a hannun tsohon gwamnan Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dr. Abdullahi Umar Gandujen wanda ya kwashe shekara 4 yana mulkin gwamnatin jihar Kano, kuma inda 'yan Kano suka dinga zargin sa da ya dinga yi musu kama karya a wasu lokuta, kuma suke zargin cewa yana karɓar umarni ne daga wajen mai ɗakinsa, wato Hafsat Ganduje, wanda a cikin gwamnatin ne ta zama profesa, inda mutane suke ganin cewa wancan profesa da matar Gandujen ta zama profesa ne na shatin ɓangaro. Don haka Ganduje ya shiga kokwanton martanin da mutane suke yi masa game da mai gidan nasa, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai dai wasu suna nan suna jiran dakon haɗuwar ranar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda dukansu tagwayen gwamnoni ne kuma aminan juna, wanda kuma suka kasance tsofaffin gwamnoni ne a faɗin jihar Kano, inda al'umma suke ganin cewa lallai haɗuwar Gandujen da kuma Sanata Rabi'u Musa Kwankwason za ta zama tsatsamar haɗuwa, duba da yanda magoya bayan Sanata Rabi'u Musa Kwankwason suka ɗau alwashin cewa lallai sai fa sun tauna karas, inda wasu ma suke ganin laifin ogan nasu ne, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da ya ƙi bari a ɗauko shi tun a yayin da yake gwamna, dan da ya yi umarni a ranar da ya ce a je a ɗauko mai Dr. Abdullahi Umar Gandujen, da tuni sun ɗauko shi. Yasa yanzu magoya bayan nashi suke zargin sa da cewa shi ne ya hana su aiwatar da wancan umarni nashi, amma da tuni ma Gandujen ba zai samu bakin yin magana ba da har zai furta cewa zai kauɗa wa mai gidan nasu mari. Hakan ya fusata wasu fusatattun matasa wanda suke ganin cewa lallai tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗebo ruwan dafa kansa, inda suke ganin cewa tunda adawa yake so a yi ta siyasa, lallai lokacin da za su wanzar da wancan adawa ta siyasa tare da suka yayi, duk da kasance cewa suna ɗaga mai ƙafa a matsayinsa na tsohon yaron ogansu. Inda shi kanshi Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya bayyana cewa ko abokan gaban da suke gaba da gaske a wancan lokaci kawo yanzu ba za su iya faɗar haka ba, amma ya yi mamaki da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya faɗi haka, inda kuma ya bayyana cewa ga fili ga mai doki nan.
Yana jiran wannan rana da wancan yaron nasa zai iya marinsa.